Kai wannan lahira, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai wanda Allah ya sa. Kai ba wai zai sani ne inda ya kiyama ce. Qur'ani ya faɗa haka yake haska mana kura. Wanda ya san mece ce bala'in ta wannan gurin mala ya wuce tunani. A yau dai in dai mutum ne in ba annabi alaihi da Allah ya kai shi ya gani ba na jin in ba annabi ba da sanar ba wanda zai iya karɓar lahira, hankalinsa zai karɓar da kiyama take. Malam ba zai karɓa ba, sai dai a bar mutum kawai iya abin da aka ci, amma ta wuce zancen yadda hankalin ɗan adam zai karɓa. Wallahi sai ranar ta tashi. Shi yasa take da ban tsoro ga wanda isan akwai wannan, amma mahaukaci zai ɗauka rana ce zai mata gaba gadi. Ai tun da kaga Ubangiji yana tun an da annabin da ya aiko wannan ranar kawai saboda ita yake wannan. Duk littafin da ya sauka saboda ranar ne. Shari'a da ya shar'anta kaza halal kaza haram wannan ranar ce. Izina da yake ta nunawa saboda wannan ranar ce. Ai ba wasa Allah yake nufi ba. Annabi alaihi salam shi kadai ne ya sai Allah ya shigar da shi ya ga abubuwa da idansa ya gani. Ya ce liyu basira ma kar ka ne suma ubis sami. To shine ya san wannan, wanda ba shi ba alaihi salam labarin ta yake ji. Amma hankalin mutum ba zai iya karɓar me kiyama ba. Qur'ani faɗa mana yake da usuluban da za mu iya karɓar abubuwan da kawai gwargwadon hankalinmu zai shiga, ma ta wuce wannan. Na'am? Ka ba annabi alaihi kawai, idan ka rufe ka bi shi sau da kafa, kar kai duka sofa na son zuciya a rayuwarka. Ko ka yi wannan to kuma sai addu'a Allah sa a tsira. Sai Allah sa a tsira.
Malam, suna ranar da shi ake ta bata sunaye ne iri.
Dai ba da ke ba ta suna iri daban-daban. Ka ce ɗagiya ita ce, saha ita ce, ƙari'a ita ce, yawmar zalzalati ita ce, dahiya ita ce.
Subhanallah.
Kowane sunan akwai musifar da take cikinsa, in ta tashi sai an gan shi wannan abu a fili.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai an gani. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, kiyaye mu, ka tsarinta.
Fasalin kamar da yawmal qiyama, me yasa ne malam aka fi wannan?
Na? Ta ita Ƙur'ani yake ta faɗa ai.
Eh.
Kiyama, tsayuwa.
Eh.
Ta yi tsayuwar da za a yi ba ta wasa ba ce. Shekara 50,000 za a yi tsaye.
Subhanallah. Subhanallah.
Ko ba ne shekara 50,000 duniya ba irin ta lahira. Kuma an yi buris, ba wanda ya san me ake so a yi. Wanda ya shiga cikin wannan sai ya kowa ƙoƙari yake in wuta za a kai shi magara a kai shi kawai.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sannan rana an zo da ita dab da kawuna. Yanzu nan inda take hasko duniya bayanta ne, ba fuskarta ba ce.
To fa. Ai.
Kuma ita zafinta na hydrogen ne. In kyama ta shi juyo fuskarta za a yi sosai, kuma a dawo da ita kadar mil. Shine mil mushkil, wato lafazi ne mushkilu wanda baka san me ne ake nufi ba. Akwai mil na nisan tafiya wanda yake kamo 100, ai kamo 1000 ko ɗani 1000 shine mil. Akwai kuma mil wanda yake mushiyin kuratan, mushiyin kwalli. Wataƙila tsakanin rana da kawunan mutane bai fi tsawon mushiyin kwalli ba. Dab take. Kuma an buɗe wannan zafin.
Subhanallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Sai mutum ɗaya in ya gumi a wannan ranar, raƙumi 40 ba zai iya shanye ruwansa ba, ba zai iya shanye wannan gumin ba. Kuma wannan ruwa irin na duniya da aka zaɓarɓala shi bai kai wancan ba. Sannan an zo ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. A ce mala'ikun sama ta ɗaya sako ta bindiga ita kanta sama ta fashe. Sannan a ce sako sai sun yi wa ɗan adam da mutum da aljan da tsuntsu da dabba sai an musu kewaye 10,000. Sai Sama ta biyu su sauko, su kuma su kewaye 20,000, ta uku 30,000, ta huɗu 40,000, ta biyar 50,000, ta shida 60,000, ta bakwai 70,000. Sai an yi wannan an adda ina da ganuwa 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 ta mala'ika su 70,000. Ta ina zai fita? Suna kawo ranar dab da kawuna an ajiye ta. Sannan annabi Allah ce wa ji a yau mai izin bi jahannam. Sai a ce ta fito, yadda jirgin ƙasa yake kuka in zai tashi daga tasha, haka za ta yi kururuwa, ta kadu ta mai yazu min algaisi. Ta wannan kururuwar an ce duk wanda yake filin alkiyama sai gwiwarsa ta je ƙasa, sai roron waki. Kowa zai ji da kunnensa tana ce Allah ka ƙara min zafi, ka ƙara min maruruwa, ka ƙara min ƙuƙumai, don yau lallasa wanda yi maka abin da ya ga dama a duniya. Lokacin da wannan aya ta sauka, sabai ruranullah alaihim aka yi cik, sai na Ali radiyallahu shi ya tsaye samun dama, ya ce ya Rasulullahi kaifa yuja'u biha, ya za a zo da ita? Sai annabi alaihi salatu wasallam ce yuja'u biha bi 70,000 zimam, za a zo da ita tana da ragama guda 70,000, kullu zimamin biye da 70,000 malak, kowace ragama ɗaya mala'ika 70,000 ne suke riƙe da ita. Fata shara da sharda, in ta wujijjigar su ta zubar da su gaba ɗaya, duk wannan yawan su sai sun yi tasbihi, sun ambaci Allah. Wannan tasbihi ne da Allah zai ba su madadin da za su iya riƙe jahannama. To aka ce annabi sai ta law turikat la ahraqat ahlal jami'i, da barin ta za a yi ba su riƙe ta ba, da duk wanda yake kiyama sai ta ƙone shi. Saboda riƙe ta kawai za su yi, sai sun nemi tasbihi sun yi wanda ba su madadin za su iya riƙe jahannama, mala'ika 70,000 a kowace ragama, kuma ragama 70,000 sai ta fi ƙarfin su. To annabi ne kaɗai alaihi salam za ta je gabansa ta ce mali walaka ya Muhammad, shikenan shi kaɗai. To ana wannan ne sun a shekarar 70,000 50 a haka, ba ce da kowa kai shay'in ba. Mutum ya san mace mai ya san gane ya gane zuwa gaban masu mulki ko masu shari'a, je a ce ana neman mutane a yi watsi da su, a zauna a layi. Ya san shi ba wuce yake cewa layi, ba a ce da kowa ƙala ba, mace ta fitar sabon isa kuma ita fa ba. Sai lokacin da aka zo kansu aka ce an daga sai rana kaza, dole rana kaza ya dawo. In ya zo haka zai sake zama, ai in aka yi baris da shi shikenan. To kiyama haka Allah zai baris da kowa. To a nan ne hankali zai tashi, sai nan Allah zai sa malamai irin kutukun kutukun wanda suka san Allah, su ne za su iya tuna cewa ai a duniya akwai annabawa. Ba wai ordinary mutane za su iya tuna wannan da annabi alaihi salam ya faɗa za a je gurin Adamu alaihi salam. Ai ba wace wurin jama'a gama gari za su iya wannan, wane su gama gari ya isa, ya ma san kansa a lokacin, ai ya manta akwai shi ma, sai bala'i kurin. Su wayannan manyan su za su tuna cewa akwai annabi alaihi, su za su gaya wa junansu to mu tafi gurin Adamu. Wannan ranar kana jin ordinary ya isa, to ina za shi? Za su tashi tafi gurin Adamu. A je a ce anta abul bashari khalaqaka Allahu bi yadihi wa asjadaka mala'ikatahu, kai ya halitta da kudurarsa ya sa mala'iku suka yi maka sujada, kai ne uban mutane na farko. Sai ce ina wannan ranar yau kadiballahu yawma kadaban, Allah ya fushi yau fushin da bai taɓa irin sa ko ba zai sake maimaita shi ba. Saboda ka sai ce ni ma yanzu yau ta kaina nake, ba zan iya tunkara Allah in ce shay'in ba, amma ku tafi gurin Nuhu, shi zai ba da shawara. Sai su tafi gurin Annabi Nuhu alaihi salam. Ana zuwa shi ma ya faɗi nasa uzurin.
Ya dinga tuna cewa abin da yake zo kada a yi tashin tashina.
Haka ne.
Tunda ya faɗi kalma ga Ubangiji subhanahu wata'ala, yana cewa da Allah subhanahu wata'ala inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqqu wa anta ahkamul hakimina. Ubangiji ce da shi la tukhadibuni fil ladzina zalamu, kaka ƙara magana mun magana akan wanda suka yi zalunci. Yace inni a'izuka an takuna minal jahilina. Ta jiki ya kama rawa kar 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 a duniyar. Ta yake Allah kai mun gafara in lam taghfir li wa tarhamni akun minal khasirina. To ya ce wannan abin da ne yau wani zan je tunkara Allah in ce wani abu ba. Amma ku tafi gurin Ibrahim. Ana zuwa gurin Ibrahim alaihi salam, shi ma ku zai ce min wara a wara yau ni baya baya nake. Wannan ranar yau wanda zai tunkara Allah ba dai ni ba. Sai to ku tafi gurin Annabi Musa alaihi shine kalimullahi. A je gurinsa shi ma alaihi salatu wasallam sai ce wannan ranar yau ni ma ta kaina nake, ba zan iya tunkara Allah da wannan abun ba, ni ma akwai abubuwa a kaina. Sai ku tafi wurin Isa shine kalimatun lahi wa ruhu, ruhun lahi kalimatuhu. Sai a zo gurinsa alaihi salam. In aka zo shi ba zai ce yayi wani laifi ba, sai ce ba tawa ba ce.
To. To.
Sai izhabu ila Muhammad, ce nan za ku shine yake da ita. To shi kaɗai za a je gurinsa alaihi salam, ana faɗa masa zai ce ana laha, ni ne nake da wannan damar, ni ne nake da ita. To shi ne zai tashi iya wannan. Ya man yaqumu maqamal hamdi munfarida al wahid al fard lam yulad wa lam yalid. Shine a jikin raula a rubuce kirarin sa kenan. Ya man yaqumu maqamal hamdi munfarida, shi ne wanda zai tsaya wannan matsayin shi kadai, al wahid al fardi, ga Ubangiji wanda yake tunkwal, lam yulad wa lam yalid, bai haifa ba, shi kadai zai iya tsayawa ya ce ga abin da nake so kai ya ce to.
Malam shi ne maƙamul Mahmud.
Shine maqamul hamdi man. A'a, to ai wannan shine ma tashin kiyama. Ai saboda Allah ya san halittarsa ba san waye Annabi Muhammadu alaihi salam, da wa'anda ya suka riga shi zuwa da za su zo bayan sa ba san shi ba, amma ran nan kowa zai san menene Annabi alaihi salam. Kai wai wa kashamila al-khawf an-nabiyya wa ma ada faluzu bihi tanju fa inna Muhammadan la awwala ma talqahu ummatuhu gadan tulaqi bihi tarhiba wal manzila sahala. Lokacin da tsoro ya sha kan annabawa gaba ɗaya, kowa ya rasa inda zai saka shi kadai zai iya miƙewa. Shine man yaqumu maqamal hamdi munfarida al wahid al fard lam yulad wa lam yalid. Sai miƙe gaban Allah ce ga abin da nake so ai, ga abin da nake so, ga abin da nake so. Allah ce din na yadda. Da sai a saka siradi, ana cewa an yadda sai jahannama ta to zu kawai sai ta shiga tsakanin mutane da aljanna, kamar yadda kura take a dawa in ta biyo ka zaka shiga gari, sai ta zo ƙofar gari ta datse ka. In kai dawa daman danne ka zaka gari ko ta hana ka shiga. To haka jahannama za ta zo zu sai ta shiga tsakani, ga halitta ga aljanna can, ga jahannama ta shiga tsakani. To a lokacin ne sai a ɗauko siraɗi sai a ɗora shi kamar gada, ɗora shi kamar gada. Kuma inda mutum yake idan zai hau siraɗin, to in zai ɗaga kansa ƙarshen ta ba zai iya ganin ƙarshen tudun gadar ba. To a tsanin da zaka taka haka kuka je shi ma aiki ne, ko sai ka hau. A gani. Sannan ƙasan jahannama ce tana ta zaɓalɓala, tana tartsatsi, tana ta yi, sannan a ɗora shi, ana ɗora shi. Sai amana a zo ajiye ta, sai zumunci a ajiye, sai ce kowa zai wuce. Wanda duk ba shi da zumunci ko amana yana zuwa faɗawa zai. Sai faɗa, ana ta yana ta wuntsul wuntsul wurr juyin guduma, ta shekara 70 kafin ta da dabanta. Wato malam bala'in fa ba ƙarami ba ne. Al-Qurtubi a cikin tazkira tasa cewa wanda yake iya yin salatu annabi sama 10,000 zai fada, zai kibe, Amma a rautake zai riƙe shi sai kwan 30 haka. Shekara 45,000 ce tafiya akan siradi. Sai ya riƙe a rautake riƙe kafarsa. Daga ba annabi zai ce a wane ku ai yana mun salati. To sannan za a ji a ciro shi. Ce wanda zai salati 10,000 a rana zai iya faɗawa ya riƙe shi. Sai ya samu kwanaki kafin a karɓo shi.
Ce in minkum illa wariduha.
Ne mana kana ala rabbika hataman maqdiya. Kowa sai ya bi ta kai. Ce wanda ya wuce kamar walƙiya shi na za a tatsa kayan cikinsa sai ya fi baƙin tukunyar duhu. Saboda wurƙita jahannama da idan bala'i ce. Na? Wanda ya wuce da sauƙin ma shine zai gamu da wannan. Wanda ya wuce fit in aka matsa kayan cikinsa sai ya huta baba baki. Ko za a ji kayan cikin suna ƙara kamar a zuba gujiya ɗanya a cikin goron nono ana kaɗawa, haka za a kayan cikin suna yi. Na? A to ai wannan ai wanda ya kai ya tsallake salin alin ai. To wanda zai dinga jan ciki a kaifa. Wanda da jan ciki yana masa rauni da haka da haka da haka da haka da haka har isauka. Amma fa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata ai faqad faza. Wanda aka kuɓutar da shi ya wuce wannan aljanna zai shiga ya kuɓuta. Wanda ya fada ai amin Allah sauna cikin wanda za su tsallake ya fada ku ai shi magana ta ɓaci ai. Daman ga ɗacin fitar rai. Ba zai fara da mutum ba duk wanda ya mutu wani ɗaci yana nan a makowaransa. Haka tashi kiyama ga wannan makakin tsayuwa da zafi, sannan hawa siraɗi shi ma da wannan abin da yake cikin jahannama da yake nisowa shi ma wani ƙari ne a kai. To sai ran da mutum ya samu ruwa a tafkin Annabi alaihi salatu wassalam ya alfarma ya kurba, to sannan makakin mutuwa ke fita da wayannan gaba ɗaya. To in ko bai shiga ba ya faɗa jahannama bala'i ya ƙara yi. Shi san Annabi su na gaskiya ba san raƙumin yara ba, to shine magani. Na Hafsa radiyallahu anha ta yi ta matsawa a kan siraɗi, annabi da na kaɗe ta, sai ta ce masa ai tunda Allah ce in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya, sai ce mata haka ne. Tana sai ce bi haka ne, amma akwai waɗanda idan suka biyo ta kan jahannama ita ce za ta yi addu'a su wuce da sauri, inda za su tafi a hankali sai ta mutu murus. Amma ba wani abu ne ke ba su ba. Hubbun fi suwai da'il qulubi, so da yake kokon zuciya na gaskiya na Annabi alaihi wanda yake da wannan in ya ce jahannama bata isa ba. Eh bata isa ba, sai ta mutu. So na gaskiya ba na da'awa ba.
Akwai bambanci.
Eh ba haba yau san da'awa ko na mutum za a yi makaryaci munafiki. Ai so na gaskiya ake magana, shi ne ake buƙata. Wai subhanallah. Ko da yake mutane yaji suke kamar wasa, san Annabi su na gaskiya ba abun wasa ba ne, ko ba ƙaramin alfarma ba ce. Allah ya ba mutum, Allah ya ba mu so na gaskiya ba na da'awa ba, wanda Allah ya da san ne, to shine yake amfani, yake amfani. Amin.
Malam, to malam, rashin jin irin waɗannan abubuwan na tare alƙiyama shi sa mutane mu muke ta.
Imani da alki ranar lahira, shi sa Allah subhanahu wa ta'ala da abin da zai faɗa bai sauri sai zalikum yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Annabi sai ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sai an faɗa maka Allah faɗa maka kiyama. Wanda ya imani da Allah ya yarda akwai alkiyama imanin gaskiya, to shi yafi kowa alherin zama. Amma wanda ba shi da wannan mai sharri ne zama da shi sai dai haƙuri. Dan bai san mai gaba gadi zai dinga yi. Wa ga mutum yana wa Allah abin da ya ga dama, yana ma sha a sayin da yake so. Ai wanda suka san kiyama ba haushinsa suke ji ba, kuka aiki. Domin gaba gadi ike zai tafi inda ba zai iya karɓar abin da zai same shi ba. Shi ko Ubangiji ba zai fasa ba.
Tunda sai da ya rantse.